وهذا القول لا يعرف عن أحد من علماء الأمة وأئمتها، بل أحمد ووكيع وغيرهما كفروا من قال بهذا القول، ولكن هو الذي نصره الأشعري وأكثر أصحابه. ولكن قالوا مع ذلك إن كل من حكم الشرع بكفره حكمنا بكفره، واستدللنا بتكفير الشارع له على خلو قلبه من المعرفة. وقد بسط الكلام على أقوالهم وأقوال غيرهم في الإيمان. والأصل الذي منه نشأ النزاع اعتقاد من اعتقد أن من كان مؤمنا لم يكن معه شيء من الكفر والنفاق، وظن بعضهم أن هذا إجماع كما ذكره الأشعري أن هذا إجماع، فهذا كان أصل الإرجاء كما كان أصل القدر عجزهم عن الإيمان بالشرع والقدر جميعا. فلما كان هذا أصلهم صاروا حزبين.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai albarka, masallacin al-Imam al-Bukhari da ke nan Rijiyar Zaki, a wannan yammaci na Litinin. Yau muna 28 ga watan Zulqa'da, hijirar manzo sallallahu alaihi wa sallama 1446, wanda kuma yake daidai da 26 ga watan 5 miladiya ta 2025. A wannan majalisi na mako-mako da muke karatu cikin wannan littafi mai suna Al-Furqan bain al-Haqq wal Butlan, wallafar Sheikhul Islam Taqiyuddin Abu al-Abbas Ahmad ibn Abd al-Halim ibn Abd salam ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala. Wannan shine darasin mu na 72 cikin wannan littafi, inda malai yake mana magana akan wato rikici da ahlus sunna da waɗanda suke kishiyoyinsu dangane da sha'anin imani. Da yake kira imani, waye ya kamata a kira shi mumini, ko mumini mai cikakken imani, ko kuma wanda ya rasa imani baki ɗaya. To kamar yadda dai muka sha karatu a baya, imani a gurin ahlus sunna ya haɗa abubuwa guda uku: ƙudurcewa ta zuciya, tun ya yarda a zuciyarsa da abin da zai furta da bakinsa, sai furici na baki, sai kuma aiki na gaɓoɓi. Wannan abubuwa uku daga kansu ne ko kuma su ne jigon ginuwar imani. Sun sai ya furta da bakinsa, ya ƙudurce a zuciyarsa abin da ya furta da bakinsa, ya ƙudurce shi a zuciyarsa, sannan kuma ya yi ayyuka da gaɓoɓinsa, ya yi ayyukan da aka wajabta masa daga sallah da azumi da zakka idan yana da halin zakka, da hajji idan yana da halin hajji, da sauran ayyuka da aka wajabta wa mumini ya aikata ko aka hana shi, aka umarce shi da ya guje musu. To wannan shine mumini idan ya zo da abin cikakke kamar yadda ake so a ce masa mumini mai cikakken imani. Don kuma ya rage wani abu, to sai ya zanto mumini ne mai tauyayyen imani. Saboda imani yana karuwa da kyawawan ayyuka, yana kuma raguwa da munanan ayyuka ko barin wajibi da aka wajabta mutum. Wannan shine abin da ayoyin Alkur'ani da dama suka nuna, hakanan kuma abin da manzo sallallahu alaihi wasallama a cikin hadisansa ingantattu ya tabbatar. To amma an samu waɗanda suka kaucewa tafarkin Alkur'ani da sunna, sai suka yi ma imani wata fahimta daban. To shine a cikin waɗannan mutane yake maganar Jaham ibn Safwan, wanda wancan karatu mun yi maganar shi wane ne Jaham ibn Safwan, wani batacce wanda kuma ya batar da al'umma da dama, duk da cewa ƙungiyarsa ta Jahmiya a yau babu ita, babu wata ƙungiya a duniya da take ansa wannan suna. To amma aƙidunsa sun tarwatsu, sun warwatsu, sun fantsama cikin aƙidun wasu, ko da su ba Jahmiyan bane, amma suna da wani ɓangare na aƙidar shi wannan mutum. To daga cikin irin abubuwan da ya zo da su na ɓata shine cewa al-imanu mujarradu tasdiqil qalb. Da zarar bawa ya gaskata samuwar Allah a cikin zuciyarsa, to ya zama mumini, ko da ko bai furta da bakinsa ba.
Wa in lam yatakallam bihi, ko da bai furta wannan maganar ba. Saboda haka ba a ma batun aiki da gaɓoɓi, ba a batun aiki da gaɓoɓi. Inda ya gaskata abin zuciyarsa to shikenan mumini ne mai cikakken imani, ko da a zahiri baya sallah, bai taɓa sujjada ga Allah subhanahu wata'ala ba ko da sau ɗaya, bai taɓa ansa wani kira na Allah da manzansa ba, ko da a zahirinsa yana maganganu da suke ɗauke da kafirci, yana zagin Allah da manzansa, in dai a zuciyarsa ya yarda cewa Allah gaskiya ne to shikenan ya zama mumini. To kaga wannan magana tana da muni ƙwarai da gaske, domin duka abin da take ɗauke da shi sabawa abin da Alkur'ani da Sunna suka tabbatar ne. To shine malaki cewa hadha alqawlu la yu'rafu an ahadin min ulama'i al-umma. Wannan maganar da yayi ba a san wani daga cikin malaman wannan al'umma yayi irin ta ba. Ba a san wani malami cikin sahabbai ko cikin tabi'ai ko cikin atba'ut tabi'ina ko cikin limaman shari'a irin su Imam Malik, Abu Hanifa, Imam Malik, Imam Shafi'i, Imam Ahmad ibn Hanbal, wasu daga cikin manyan malamai ba a samu wani wanda ya taba furta irin wannan maganar ba. Yace bal Ahmadu wa Waki', bari wannan zance ma Ahmad, Imam Ahmad ibn Hanbal rahimahullahu ta'ala da malaminsa al-Imam Waki' ibn al-Jarrah ar-Ru'asi, malamin mutanen Kufa a zamaninsa, ɗaya daga cikin manyan malaman Imam Shafi'i da Sufyan ibn Uyayna da sauran malamai da dama. To waɗannan mutanen biyu wa gairuhuma da wasu ma banda su, irin su al-Imam Abu Ubayd al-Qasim ibn Sallam, kaffaru man qala bi hadha al-qawl, sun kafirta wanda yake da irin wannan aqidar, wanda zai ce duk wanda yake ya yarda da Allah a zuciyarsa to mumini ne, saboda daidai yake da annabawa, daidai yake da sahabbai, daidai yake da waliyan Allah duka. To kaga a bisa wannan kaulin Iblis ba mumini ne, dan Iblis ai ya san Allah kuma ya gaskata da samuwar Allah. Shi ba ma manzo aka aiko masa ya ƙaryata ba, shi da Allah da baki da baki suke magana ai. Saboda haka shi ba wani manzo ma a tsakaninsa da Ubangiji, bari ya ce ya ƙaryata manzon da Allah ya aiko. Saboda haka yana cikin mala'iku da Allah subhanahu wataala ya yi magana da su, ya ce iz qulna lil mala'ikati isjudu li adama. Saboda yana ciki aka yi magana da shi, Allah ya gaya musu ku je ku yi wa Adamu sujjada. Fasajadu illa iblisa aba. Duk suka yi sujjada, Iblis ya ki sujjada, wastakbara, ya girman kai, wa kana minal kafirin, kuma ya tabbata cikin kafirai. Kaga ba maganar cewa bai san akwai Allah ba ko bai yarda akwai Allah ba. An gane ko? Saboda haka amma a bisa ta'arifin waɗannan mutane da bayanin su, Iblis ma zai zama mumini da cikakken imani. To kaga wannan ƙaryata Alƙur'ani ne, wannan cewa kana minal kafirina, ya tabbata kafiri, kufru iba'in wastikbar. Kafircin sa ba na ƙaryata samuwar Allah ba ne. Ya yarda akwai Allah, ya ma yi magana da Allah, ko Allah ya yi magana da su. Saboda haka kafircinsa kafirci ne na bijirewa ubangijinsa da girman kai da yayi. Illa iblisa aba wastakbara, waɗannan abubuwa biyu su suka mai da shi kafiri, shine kufru iba wastikbar, ba kufru takdhibin wa juhud ba. Akwai kafirci na ƙaryatawa da musantawa, to shi ba kafirci ne na ƙaryata da musantawa ba, kafirci ne na bijirewa da kuma girman kai. Ara'aytaka hadha alladhi karramta alayya la in akhartani ila yawm al-qiyamati la ahtadikanna dhurriyyatahu illa qalila. Saboda haka ya san Allah, ya san, ya yarda da rububiyar Allah. To kaga a bisa bayanin su babu bambanci tsakanin imanin annabawa da imanin Iblis. Saboda haka Iblisu za su ce mu'minun ne. To haka nan Yahudawa sun san gaskiyar da Allah ya ko annabi da ita. Magana yarda da Allah, dama sun yarda da Allah.
Amma da suka kafircewa Annabi sallallahu alaihi wasallam sai suka zama kafirai. Ce laqad kafara alladhina qalu inna Allaha thalithu thalatha, nasara da suka kafircewa Annabi sallallahu alaihi wasallam sai suka zama kafirai. Allah ya faɗi Yahudawa sun san Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum wa inna fariqan minhum la yaktumuna al-haqqa wa hum ya'lamun. To a bisa bayanin waɗannan mutane za su ce maka ma Yahudu muminai ne su ma, saboda ya'rifunahu, suna da ma'arifa, sanin Allah da manzansa, haka a zuciya ba sa ƙaryatawa. Haka nan Fir'auna da mutanensa sun san gaskiya sarai, Annabi Musa Allah ne ya aiko shi, sarai sun san da wannan, amma suka tibire, suka ƙi ƙasa ƙasa, suka ƙi yarda da Annabi Musa alaihi salam. Wajahadu biha wasayqanata anfusuhum zulman wa uluwa. Allah ce sun sani kuma zuciyarsu ta tabbatar da abin haka yake. Kaga akwai tasdiqul qalb, amma kuma duk da wannan Fir'auna da shi da mutanensa Allah ya halaka su, ya halaka su murus. Kuma ƙarshe Ubangiji subhanahu wataala ya ci gaba da yi musu azaba. Naru yu'raduna alaiha guduwan wa ashiya, za a yi ta gitta su akan wuta safe da yamma. To kaga a bisa bayanin su na cewa kawai in mutum ya san Allah a zuciyarsa shikenan mu'mini ne, ko ma me je ya aikata. To kaga a gurin su Fir'auna ma da mutanensa da suka halaka da a gurin su mu'mine ne. Annabi Musa yana cewa Fir'auna laqad alimta ma anzala haula illa rabbus samawati wal ard basair. Haqiqa, inji Annabi Musa ya ce wa Fir'auna, haqiqa kana sane ba wanda ya saukar da waɗannan hujjoji sai rabbus samawati wal ard, ubangijin samai da ƙasa. Annabi Musa yake gaya masa wannan, ce lalle kana sane. Shi kaga yana da ma'arifa shi ma a zuciyarsa, amma wannan bata sa ya zama mumini ba. Allah subhanahu wataala yana magana akan mushrikai suka ƙaryata Annabi sallallahu alaihi wasallam, tare da cewa sun san gaskiyarsa, sun san amanarsa, sun san nagartarsa, amma suka ƙaryata shi, suka ƙaryata abin da ya zo musu da shi, suka ƙaryata addinin da ya kira zuwa gare shi, suka ƙi yarda su bar bauta ma wani ba Allah ba ko bauta ma wasu tare da Allah. Aka kira wasu mushrikai, kafirai, ɗan wuta, duk da wannan sanayya da suke da ita a zuciyarsu. Walaqad na'lamu annahu la yahzunuka alladhi yaqulun fa innahum la yukazzibunaka walakinna adh-dhalimina bi ayati llahi yajhadun. Allah ce haƙiƙa muna sane da abin da yake bakanta maka, innahu la yahzunuka alladhi yaquluna, maganar da suke gaya maka tana bakanta maka. Amma Allah ce sai dai ba ƙaryata ka suke ba, ma'ana a zuciyarsa sun san ba ƙarya kake faɗa musu ba. Walakin adh-dhalimina bi ayati llahi yajhadun, azzalimai kawai suna jayayya ne da ayoyin Allah. Irin kifaɗi ɗin nan, neman girma da neman suna da neman matsayi ya rufe musu ido, suna ganin idan suka bi ka suka yadda da abin da ka zo musu da shi kamar sun koma baya ne, kai ka dawo kana jagoranta su, su kuma ba su yadda ba. To ire-iren wannan yana nan a cikin Alƙur'ani da yawa. Allah ya sifanta kafirai da cewa sun san Allah, amma saboda wani dalili na san zuciya suka ƙaryata samuwar Allah ko suka ƙaryata kaɗaitakar Allah. To wannan kuma bai fitar da su daga kafirci ba. To shi yasa a nan Ibn Taymiyyah yake cewa Imam Ahmad da malaminsa Waki'u Ibn Jarrah da ma wasu banda su kaffaru man qala bi hadha al-qawl. Al-Imam al-Bukhari a cikin littafin sa Khalqu Af'al al-Ibad ya ruwaito daga Waki' yana cewa wal jahmiyatu kuffar, mabiya wannan mutum Jaham duk kafirai ne. Wal Marisi jahmiyun, akwai wani Abdul Aziz al-Marisi, wani wanda ya shahara da wannan aqida, ya ce to shi ma Marisi ya ce shi ma jahmiyun ne, wato mabiyin wannan mutum ne.
Wa alimtum kaifa kafaru, kuma kun san ta me yasa suka kafirta. Qalu yakfi lil ma'rifa ko yakfika al ma'rifa. Abinda suka yi suka kafirta shine cewa da suka yi in ka san Allah shikenan ya ishe ka. Yace wa hadha kufrun, wannan kuma kafirci ne. Wannan ita ce maganar Waki da Ibn Taymiyyah yake ishara zuwa gare ta, tana cikin littafin Khalq Af'al al-Ibad. Ibn Battah ya rawaito kwatankwacinta a cikin littafin Al-Ibana. Haka nan Khallal a cikin Kitabus Sunna ya rawaito daga ɗaya daga cikin almajiran Imam Ahmad, Hamdan al-Warraq, yake cewa ya tambayi Imam Ahmad ana maganar murji'awa, sai ya ce masa suna cewa idza Arafa ar-rajulu rabbahu bi qalbihi fa huwa mu'min. Idan mutum ya san Allah da zuciyarsa shi mu'mini ne. Sai Imam Ahmad ya ce al-murji'atu la taqulu hadha. Sai wanda ba maganar murji'a ba ne. Su murji'a suna cewa sai ya furta da baki, ba wai kawai faɗa da baki da ba ƙudurcewa da zuciya ba. Su murji'a suna sa sharaɗin sai ya furta da baki. Kawai dai abinda ba sa shigarwa shine ba sa shigar da ayyuka a cikin imani. Su ma murji'atul fuqaha sun yarda cewa duk wanda ya saba wa Allah a cikin aikin da ya umarce shi da shi ko ya hana shi bai sabo ne, amma ba sa danganta wannan da raguwar imaninsa ko karuwar imaninsa, amma sun yarda cewa mai sabo ne, kuma sun yarda cewa Allah zai iya masa azaba akan sabansa. Wanda murji'atul fuqaha kawai dai ba sa kiran ayyukan bawa da sunan imani. Murji'a, gulatul murji'a sune suke cire abin gaba ɗaya, suke cewa bai da tasiri, cewa aikin ka mai kyau bai da tasiri kamar in dai kana da imani, kamar yanda laifuffukan ka ba su da wato tasiri idan mutum ya zanto wato mumini ne, idan kuma mutum ya zanto kafiri ne to kyawawan ayyukansa ba su da tasiri. To shine yake cewa al-murji'atu la taqulu hadha bal jahmiyatu taqulu bi hadha. Sai ce al-murji'a taqulu hatta yatakallama bi lisanihi wa ta'mala jawarihu. Haka yake nassin a cikin littafin Khallal, amma ina zaton akwai wani abu da ya cire. Murji'a ba ta cewa wa ta'mala jawarihu, sai dai ko dai wa illam ta'mal jawarihu, hatta yatakallama bi lisanihi wa illam ta'mal jawarihu. Haka ya kamata nassin ya kasance, amma haka yazo a cikin littafin as-sunna din. Wal jahmiyya taqulu idza Arafa rabbahu biqalbihi wa illam ta'mal jawarihuhu. Idan dai har ya san Allah da zuciyarsa ko da gaɓoɓinsa bai su komai ba, shine Imam Ahmad ya ce wa hadha kufru iblis, sai wannan kafircin iblis ne. Qad Arafa rabbahu, Iblis ya san da ubangijinsa, har ma yana kiran ubangijinsa da sunan ubangijinsa. Qala rabbi bima aghwaytani, ce rabbi, har rantsuwa yake fa bi izzatika, ina rantsuwa da izzarka. Inda bai yarda Allah ubangijinsa bane, ai ba zai rantsuwa ba da shi. To haka nan Al-Qasim ibn Sallam Abu Ubaid a cikin littafinsa Al-Iman ya lissafa wanda duk yake ganin cewa sanin Allah kaɗai a zuci ko da babu furicin baka zai sa mutum ya zama mumini, ya ce wannan magana ce da ta saba wa maganar muminai, ta saba wa maganar wato mabiya addinin musulunci. Sai ya ce walakin huwa alladhi nasarahu al-Ash'ari wa aktharu ashabihi. Sai dai wannan magana ita ce maganar da Abu al-Hasan al-Ash'ari ya goya mata baya da shi da yawancin ashabuhu wato almajiransa. Abu al-Hasan al-Ash'ari ɗaya ne daga cikin manyan malaman ilmul kalam, wanda asalin sunan shi Ali ibn Ismail, yana dangantuwa, nasabarsa tana dangantuwa da sahabin nan shahararre sananne Abu Musa al-Ash'ari. Dangantaka shi wannan Abu al-Hasan al-Ash'ari Ali ibn Ismail ibn Ishaq tana dangantuwa da wannan sahabin. Shi yasa ake cewa rufe shi duka, rufe shi duka. Shi yasa ake cewa Abu al-Hasan al-Ash'ari. Wata rana an ba da tambaya Wani tambaya a cikin jarabawa ta ɗalibai a jami'a, aka ce ka yi bayani abin da ka sani game da Abul Hasan al-Ash'ari. Wani ɗalibi da ya tashi ba da ansa sai ya ce wannan Abul Hasan al-Ash'ari ba miki ka. Abul Hasan al-Ash'ari ce gashi dai sahabin annabi ne, amma kuma aqidarsa ba ta da kyau. Shi al-Ash'ari ɗin ya riƙe sai ya ce li'annahu ash'ariyul aqida. To kaga wannan nasaba ce, nasabarsa tana dangantuwa zuwa ga Abul Hasan al-Ash'ari, amma ba shine wancan Abu Musa al-Ash'ari, shi ko wannan Abul Hasan alkuya ba ɗaya bace, kawai al-Ash'ari din ce ta ja masa matsala. To shi wannan Abul Hasan al-Ash'ari bayan rasuwar mahaifiyarsa sai ta auri Abu Ali al-Jubba'i. Abu Ali al-Jubba'i ɗaya daga cikin gimagiman manyan malaman mazhabar Mu'tazilawa ne a Basra. Shi mahaifinsa lokacin da ya zo rasuwa ya yi wasiya ga wani daga cikin mutanensa, abokansa, akwai Abu Zakariya Yahya Saji, ɗaya daga cikin malaman hadisi ne. Sai ya siya cewa ga ɗansa nan da Allah ya ɗora shi akan hanyar ilimin hadisi. To sai aka yi matsala, sai uwarsa ta je ta auri wani shahararren ɗan tatsine ɗan tatsinan wancan zamani. Kasan duk da cewa waɗancan suna da hankali, kasan tatsinan ai mu nan namu la aqla wala qur'an, su waɗancan suna da hankalin, uqala ne, azkiya ne, suna da wayo sosai. In suna magana sukan yi ƙoƙari duk su tuttoshe wata hanyar da zaka iya kama su. Amma sunan namu ai kawai hari gidansu suke kawai. To aka samu matsala, sai uwar ta ci ta aure Abu Ali al-Jubba'i. Abu Ali al-Jubba'i ra'as ne, rukuni ne guda daga cikin rukunan Mu'tazila a zamanin sa. Saboda haka sai ya taso a gidan, ya samu kulawar shi wannan ba Mu'tazili, sai zan ba Mu'tazili shi ma. Ya rayu a ƙarƙashin sa wajen shekara 40, kusan har ya wajen shekara 40, don ka lissafa mutuwar Abul Hasan al-Jubba'i da haihuwar wannan, za ga cewa Abu Ali al-Jubba'i. Abu Ali al-Jubba'i ya rasu shekara 303. Abu al-Hasan al-Ash'ari an haife shi shekara ta 240, 260. Kaga shekara kusan 40 yayi a abin nan. A kuma shi Abul Hasan al-Ash'ari ya fita daga wannan tafiya ta mijin, wato mijin babarsa. Ya bar wannan tafiya lokacin yana da rai, yana da ransa lokacin da shi Abul Hasan al-Ash'ari ya fita ya bar wannan tafiya. Kaga kenan kamar yadda ake cewa shekara 40 a cikin itizal, in ka lissafa wannan za ga cewa bai shekara 40 a cikin tafiyar ba, dan lokacin da uban ya rasu ma, ko in ce lokacin da shi abu marikin nasa ya rasu, lokacin bai wuce shekara 40 ɗin shi kansa a duniya ba. To saboda haka ya taso ya zama kuma shi ma wani jigo a cikin tafiyar itizal, mu'tazilanci, ya zama mai ƙarfi sosai. Kusan ma shi ake sawa duk inda za a je a yi wata lacca, shi ake sawa a gaba ya gabatar da lacca, saboda bakinsa da ƙwazansa da ƙwarewarsa da kaifin ƙwaƙwalwarsa. Don dama wanda ya fi kowa zaka'i da wayo shi yake wucewa gaba, saboda harka ce ta aiki da hankali. Shi nassin yana biyo hankalin ne, ba wai hankalin ne yake bin nassin ba. Sai hankalin yayi gaba, sai a waiwayo a ga nassi, ka ya biyo shi ko bai biyo shi. In bai biyo shi ba, sai a jawo shi da ƙarfi, sai ya bi hankalin. Ko ya zama shi hankalin da yake jagoranci nassin ne yake jagorancin hankalin, inda yayi hankali ya bi shi. To su agun su akasi ne, hankali ne a gaba, sai nassi alkitabu wa sunna yana bayan hankali. To in suka waiwaya nassin yayi wani guri, su ko sun yi guri, in wanda za su hankaɗe shi ne su hankaɗe su wuce, in ko wanda ba zai turu ba ne kamar ayar alkur'ani, sai a bankaro ta, sai ta bi hankalin da ƙarfi da yaji. To Abul Hasan al-Ash'ari yana daga cikin waɗanda suke da zaka'i matuƙa da gaske, Saboda haka ya zanto a cikin tafiyar mu'tazilanci yana na gaba-gaba, kuma yana daga cikin waɗanda suke tsayawa su yi difa'i sosai akan wannan aƙida. To yana daga cikin abin da wasu suke ba labartawa na dalilin tubansa. Akwai aƙida ta mu'tazila suna cewa yajibu ala Allah fi'lul aslah, ayyukan Allah dole yayi wanda yafi kowanne maslaha. Wato abin da suke nufi da alwujub al-aqli, wato a hankalce dole Allah yayi abin da yafi komai maslaha, dole ne a kansa yayi abin da yafi komai maslaha. To sai yake tambaya game da yara guda uku da aka haifa. Ɗaya ya mutu yana ƙarami bai balaga ba, biyu kuma suka balaga, ɗaya ya musulunta ya zama mumini ya yi aiki mai kyau, ɗaya kuma ya kafirta. Haka duk suka mutu a haka. Wancan ya mutu yaro, wanda ya mutu bayan ya balaga yana mumini, wancan ya mutu kuma bayan ya balaga yana kafiri. Aka zo lahira, shi yaro ƙarami kaga da mutum da bai yi wani abu ba, automatically shi ya tafi aljanna. Sai shi ma wanda ya mutu mumini shi ma ya tafi aljanna, kafiri shi kuma kai shi wuta. Su uku ne. To sai shi yaro ƙarami sai ta da balli da ya ga ɗan uwansa mumini a samansa a aljanna, tun yana saman shi, shi kuma an kai shi wani gida a ƙasa. Sai ta da wa Allah balli cewa shi yaya za a kawo shi ƙasa a aljanna aka kai wansa sama. Ya ce to ai kai baka yi aikin da ya ba, shi baka ga ya girma ba, ya yi ayyuka, ya yi kaza, ya kaza kaza, kai kuma tun kana ƙarami baka yi komai ba, ai alfarma ce ta shigo da kai ko. Shi kuma wannan ya yi wahala, ya yi kaza, ya yi kaza, ya yi kaza, shi yasa dole ya fi ka abin nan. Sai yaro ya ce to a Allah ba kai ka kashe ni ba, ni ba ni nace ba zan kai babban ba, kai ka kashe ni, ya za a ka kashe ni baka ba ni dama ba na yi aikin kuma a ce ni an zo an min wannan ƙwauro haka. Sai Allah ya ce masa to ai kai maslahar ka na duba, ba dan na duba maslahar ka na kashe ka ba, da na baka ka girma kafirci zaka yi, da yanzu kana wuta. Saboda haka na dubi maslahar ka ne ka mutu kana yaro, shi yasa na kashe ka kana yaro dan ka shigo aljanna. Kaga bakin yaro sai ya shiru. Sai wancan na wuta ya jiyo, sai daka ihu ya ce to ni Allah dame baka dubi maslaha ta bari ka kashe ni na tafi aljanna. Sai tambayi Abu Ali al-Jubba'i yaya zai zama ansar yaron nan na cikin wuta. Sai ya rasa ansar da zai bashi, tunda shi kaga ba a yi masa abin da yafi zama maslaharsa ba, tunda kuna cewa yajibu ala Allah fi'lul aslahi. Idan yaro an masa, an duba maslaharsa, an karɓi ransa yana ƙarami, ya samu maslahar ya shiga aljanna, to shi wancan da aka ki karɓar ransa fa har ya girma ya kafirce kuma ya tafi wuta. To daga nan sai ya ɗimauce, to sai ya fahimci to tafiyar nan tasu fa akwai abin duba fa, kama kama ce a ciki. To shine sai ya bar su, sai ya dawo ya koma tafiyar Ibn Kullab, Abdullahi bin Sa'id ibn Kullab, sai koma tafiyarsa. To shi kuma Ibn Kullab abokan rigimar Mu'tazila ne, sai koma can sai yake dafa masa akan wannan rigimar. Sai dai su ma ba tafiya ce ta sunna tsantsa ba, duk da cewa sun fi kusa da sunna akan Mu'tazila, suna tabbatar da wasu sifofi na Allah subhanahu wataala, ba duka suke korewa ba, amma su ma ba duka sifofin Allah suke tabbatarwa ba, ba su tabbatar da sifatullahi al-khabariyya. Sai koma wannan tafiya, don haka baya tabbatarwa da Allah irin sifar istiwa'i, al-yadayn, al-wajh, duk baya tabbatarwa da Allah wannan sifofi, sai dai aka zaɓo su wanda ake ganin hankali zai tabbatar da su, aka tabbatarwa da Allah su. Ya koma wannan tafiya ya jima a cikinta, daga baya kuma ya koma tafiya irin ta su Imam Ahmad ibn Hanbal, har yana cewa shi mazhabarsa a aqida ita ce mazhabar Ahmad ibn Hanbal. Mazhabar Ahmad ibn Hanbal kuma kamar da aka sani shine Imam Ahlus Sunna wal Jama'a, shine limamin mabiya sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama, wasu tabbatarwa da Allah subhanahu wataala duka sifofinsa da ya tabbatarwa da kansa a cikin littafinsa mai tsarki, da sifofinsa da annabinsa sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar masa a cikin ingantacciyar sunnarsa. Saboda haka a lokacin ya rubuta littattafansa irin su littafin al'ibana Wanda a ciki ya tabbatar da waɗannan sifatul khabariyya ɗin, sifatul istiwa, sifatul wajhi, sifatul yadaini da sauransu, sifatul nuzul da sifatul maji, wanda duk sifofi ne da kullabiya suke abin nan. Duk da cewa akwai wasu ɗan burbushin abin da ya rage bai gama warwarewa gaba ɗaya ba. Ka san mutumin da zai ɗauki shekaru masu yawa a cikin ɓata kuma yayi wato yayi nisa a ciki, ya zama shakundum a wannan ilimi, tunda yana da ilmul maqulat da yawa, zai yi wahala cikin ƙanƙanin lokaci ya zawo ya murmure ya koma ahlus sunna zalla tsantsa. To saboda haka sai zama akwai ɗan burbushin wani abu da ya rage kaɗan a tare da shi, amma dai ba za ka kwatanta shi ba da lokacin da yake cikin tafiyar Mu'tazila ko lokacin da yake tare da Ibn Kullab. Waɗanda su ne marhaloli guda uku da Abul Hasan al-Ash'ari ya biyo kafin ya kai ga marhalarsa ta ƙarshe, marhalar da ya rubuta littafinsa al-Ibana da Risala ila Ahli Thaghr da Maqalat al-Islamiyyin. Waɗanda su ne mafi kyan rubuce-rubucensa. Yana rubuce-rubuce da yawa. Akwai Alluma kusan ya rubuta shi lokacin da yake mazhabar Ibn Kullab, abubuwan da suke ciki yana tattare da irin fahimta ta Ibn Kullab. Shahid, sai ya zanto mabiyansa sai suka tsaya a mataki na tsakiya. Yawancin waɗanda suka zo bayansa, musamman waɗanda suka yaɗa mazhabarsa sosai ta ash'ariyanci, kamar Abu Tayyib Abubakar al-Baqillani, kamar Abu al-Ma'ali al-Juwaini da su Abu Hamid al-Ghazali, sai zamana suna wakiltar marhalarsa ta biyu, marhala ta kullabiya, ba marhalarsa ta ƙarshe ba. To hatta wannan maganar da Ibn Taymiyyah yake cewa huwa alladhina sarahu al-Ash'ari, shine abin da yayi a cikin littafin sa abin al-Luma, amma al-Ibana za ga akwai bambanci da wannan. Na'am.
Wasu suna tabbatar da saba sifat, wasu kuma 20 sifat.
Saba sifat sune kullabiya din, sune asha'ira, maturidiyya. Na'am. To shine yake cewa aktharu ashabihi, da yawa yawancin abin nan almajiransa. Walakin qalu ma'a zalika inna kulla man hakama ash-shar'u bi kufrihi hakamna bi kufrihi. Anan wani rikici ne suke so su warware maka dan kakka tayar musu da rigima. Akwai mutanen da suke aikata kafirci kuma a ce da su kafirai ne, a ce da su kafirai ne, duk da cewa kamar yadda muka faɗa a zuci sun san da Allah, amma kuma suna kafirci. Kamar mu ce Yahudu da Nasara, ai su ba sun yarda cewa Yahudu da Nasara kafirai ne. Laqad kafara allazina qalu inna Allaha thalithu thalatha, ko laqad kafara allazina qalu inna Allaha huwal masih ibn Maryam. Allah ne ya ce kafirai ne, kuma da cewa sun san akwai Allah, za su yi imani da annabawan Allah, annabin ƙarshe ne suka yi imani da shi, shi da annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai kuma ce wanda suke Allah uku ne, amma sun yarda akwai Allah ɗin. To ya gashi Allah ya kafirta su duk da cewa akwai a zuciyarsu akwai ma'arifa, akwai abin da ya shafi sanin Allah. To shine sai suke cewa inna kulla man hakama ash-shar'u bi kufrihi, duk wani wanda shari'a ta yi masa hukunci da kafiri ne, hakamna bi kufrihi, mu ma za mu masa hukunci da kafirci. Wastadlalna bi takfiri ash-shari'i lahu ala khuluwi qalbihi min al-ma'rifa. Sai mu ce to tunda kaga Allah ya kafirta shi, to babu ma'arifar a zuciyarsa ne. An fahimci abin da suke cewa? Tunda ai abin da kace sanin Allah a zuciya, na farko ba sanin, ba wanda zai san abin da yake zuciyar wani, ba wanda zai san abin da yake cikin zuciyar wani. To ta yaya kai za a ce wani kafiri ne bayan ba san me a zuciyarsa ba? Sai suka ce to in har shari'a ta ce da shi kafiri, to shari'a ta ba mu dalilin da yake nuna cewa a zuciyarsa babu ma'arifa din. An fahimci yadda suka bullo? Ya nuna mana cewa babu ma'arifa din, dan da ma'arifa din shari'a ba ta hukunta shi ba. In ka duk koma kitabu al-Iman al-Awsat ko sharh hadith Jibril, za ga inda Ibn Taymiyyah yake ƙara bayyana wannan, ya kaito magana Abu Abdullahi Salihi cewa innal imana huwa mujarradu tasdiq al-qalb.
Imani shine kawai zuciya ta gaskata, wa ma'rifatihi, da sanin da zuciya za ta yi wa Allah. Lakin lahu lawazim, to amma wannan imanin zai lizimta wasu abubuwa, wato zai haifar da wasu abubuwa. Fa idza dhahabat, idan babu waɗannan abubuwan, dalla zalika ala adami tasdiqil qalbi, sai wannan ya nuna cewa to zuciyar bata gaskata ba. Inda ta gaskata za a ga waɗannan abubuwan a zahiri. Sai suka ce wa inna kulla qawlin aw amalin zahirin dalla ash-shar'u ala annahu kufr, duk wata magana ko wani aiki a zahiri da shari'a ta nuna cewa kafirci ne, kana zalika li'annahu dalilun ala adami tasdiqil qalbi, wannan zai zama haka ne saboda shine zai nuna cewa zuciyar bata gaskata ba, wa ma'rifatihi, cewa zuciyar bata san Allah ba. Wa laysa al-kufru illa al-khaslatu al-wahida, abu guda ɗaya ne tak shine kafirci. Wa laysa al-imanu illa mujarradu at-tasdiq alladhi fi al-qalbi wal ma'rifa, wato imani abu ɗaya ne tak, kafirci ba abu ɗaya ne tak. Imani shine al-ma'rifa, kafirci shine al-jahl. Saboda haka wanda yake da al-ma'rifa ya san Allah kawai mumini ne. Saboda haka imanin kuma irin na kowa ɗaya ne, babu bambanci. Duk abu ɗaya ne tak, abin da yake tare da wannan muminin shi yake tare da wancan, shi yake tare da wannan, duk girman sa ido, duk kankanta sa ido. An gane wannan ita ce maganar su. Shine ya Ibnu Taymiyya zai maka fashin baki yadda ya saba, ya baka abubuwa da tushen su, domin wannan shine ilimin da zai sa ka riƙe abubuwa in kai ɗalibin ilimi ne ka iya komai da komai zuwa ga asalinsa. Sai ce wal aslu alladhi minhu nasha'a an-niza'u, daga ina aka samo wannan tirka-tirka akan batun imani? Wasu suka ce al-imanu shine qaulun wa amalun wa i'tiqad, da su ne ahlus sunna, su ne jumhurin ahlus sunna, abin da suka ce kenan imani furici ne, sannan ƙuduri ne, sannan aiki ne. Zai ƙaru kuma zai ragu, zai ƙaru ta hanyar ɗa'a, zai ragu kuma ta hanyar saɓon Allah. Wanda su ne abin nan. Wasu kuma suka ce al-imanu qawlun, abin nan qawlul qalbi ko kuma tasdiqul qalbi wa qawlul lisan, wa in lam ya'mal bi jawarihi. Wanda duk ya gaskata da zuciyarsa, ya furici da bakinsa, shikenan wanda ya zama mumini, ko da bai aikata da gaɓoɓinsa ba. Asha'ira duk suna da mujarradut tasdiq, in dai ka gaskata al-iqrar shine abin nan, in ka furta da baki ka ga abin da shikenan. Wanda shine qaulin murji'a, al-murji'atul fuqaha, shine qaulin asha'ira, maturidiyya da sauransu, da kullabiyya. Sai qaulul jahab shine cewa al-iman huwa al-ma'rifa, in ka san Allah kawai shikenan ka zama mu'mini, ita ce wannan maganar da yake. To da sauran maganganu waɗanda duk ba za su wuce waɗannan ba. To ina wannan tirka-tirka ta samo asali? Sai ce i'tiqadu man i'taqada anna man kana mu'minan lam yakun ma'ahu shay'un min al-kufri wan nifaq. Ƙudircewar wanda yake da ƙudirin cewa duk wanda ya kasance mumini to ba za a samu wani abu tattare da shi na kafirci ko munafici ba. Mai wanda yake nunawa? Yana nuna cewa imani wani abu ne guda ɗaya, wata haƙiƙa ce mujarrada wadda ko dai a same ta ko a rasa ta, ba ta karɓar ƙari, ba ta karɓar ragi. Al'imanu haƙiƙatun wahidatun mujarrada la ta taba'ad la ta tajazza, ba za ta karɓi rarrabuwa ba. Mu a gurin mu ahlus sunna muna tafiya da maganar Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce al-imanu bid'un wa sittuna shu'ba, a'laha qawlu la ilaha illa Allah wa adnaha imatatu al-adha 'an at-tariq wal haya'u shu'batun min al-iman. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce imani kashe-kashensa 60 da yan kai ne. Mafi ƙololuwar kaso na imani shine faɗar la ilaha illallah. Mafi ƙanƙanta shine mutum ya ga abin da zai cutar da wani akan hanya, imatsatul adha, adha ba wai adha ta in Kala Kato ba, rashin lafiya. Imatsatul adha, abin da zai cutar da mutane a ɗauke shi da kan hanya a kawar da shi. Sannan ya ce wal haya'u, kunya wani kaso ne daga cikin imani.
Saboda haka a gurin ahlus sunna imani kaso kaso ne, ajza ne. Saboda haka kaga za a iya samun imani da dama, wato mai yawa, za a iya samun kuma kaɗan. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa yakhruju minan nar man kana fi qalbihi mithqalu habat mithqalu dharratin min iman. Wanda duk yake da kwartankwacin ƙwayar zarra na imani a cikin zuciyarsa, to za a fitar da shi daga wuta. Ba zai dawwama a cikin wutar jahannama ba ko da an ƙona shi saboda zunubansa, amma ƙarshe za a fito da shi. Ashe kaga imani akwai misqalu zarra wanda bai wuce kwatankwacin ƙwayar zarra ba. A lokacin ƙwayar zarra shine mafi ƙanƙantar abin da Laraba suke misali da shi. Zarra ita ce 'ya'yan tururuwa, ita ce 'ya'yan tururuwa. Tururuwa ita kanta ya take, bare jaririyar tururuwa. To shi da suke misali da shi bisa ga ƙanƙanta. To kaga wannan shine fahimtar ahlus sunna, kuma shine abin da Alqur'ani da yake tabbatar mana. A tabbatar mana da cewa imani yana hauhawa, inda ko zai hauhawa zai ragu. Zai ragu. To amma su waɗannan da suka karkace hanyar tafarkin magabata, su a gurin su imani wani abu ne curarre guda ɗaya, mulmulalle, dunkulalle, ba zai taɓa karɓar wani kaso-kaso ba, a kakkasa shi ba zai yiwu ba. Ko dai a same shi a dunkulensa duka ko a rasa shi duka. In wani ɓangare nashi ya tafi, to ya tafi gaba ɗaya ne. Ta ce kamar goma ce, lafzul ashara goma, in ka cire ɗaya to ba goma, to ba goma. Amma ban da zafin kai ai akwai tara, tara tana nan. Suka ce to ai goman dai babu ita. To shi imani ne kamar ashara ɗin nan, kamar goma ne, da ka zara ɗaya ko rabi ka cire to babu goma, kuma za ka taɓa kiran goma a gurin ba, goma ta tafi kenan. To haka imani a gurin su yake. An fahimta? Yanzu wani abu ne kuma ya zo mahallin goma, ka kira shi tara, ka kira shi takwas, bakwai, wannan ya kai rage, amma su dai goma nan babu ita. An fahimta? To saboda haka su a gurin su ba za a taɓa samun mumini kuma yana da wani abu na saɓan Allah ba. A ce ga mumini ne amma yana tattare da wani abu na saɓan Allah, su a gurinsu ba zai yiwu ba. Ba a same shi da ma'asiya ba. Ma'asiya juz'un ne min al-kufr. Ma'asiya wani ɓangare ne na kufur. Kufur shine butulcewa Allah. Yasa za ga wasu laifuffukan an kira su da kufur. Qitalul muslimi kufur. Abin nan, sibabul muslimi fusuqun wa qitaluhu kufur. Ka yaƙi ɗan uwanka musulmi an kira shi kufur. Ko da ba kufur ne mukhrijin min al-milla ba, amma sunan shi kufur. Ce man idda'a ila ghairi abihi faqad kafar. Wanda ya dinga dangantuwa da wani ba babansa ba, yana ganin shi yana jin kunya a riƙa kiransa da sunan babansa, sai kawai ya duba wani babban mutum sai ya danganta kansa da shi, a ce kai dan waye, sai ya faɗi sunan wancan, ani dan gidan wane ne, saboda ba ya son a ji babansa wane ne babansa. Annabi ya kira wannan abin kufur, duk da ba wai ya fidda shi daga musulunci ba, amma butulci ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la tarji'u ba'di kuffaran yadrib ba'dukum riqaba ba'd. Kar ku koma kafirai bayana kuna kashe junanku. Anan ba yana nufin ku zama ba kwa musulunci ba, a'a, ku butulcewa hanyar da abin nan. Nabi ya faɗa ga mata yake cewa walakin yakfurna al-ashir, yakfurna al-ashir. Law ahsanta li ihdahunna dahran thumma ra'at minka shay'an laqalat ma ra'aytu minka khayran qattu. Zaka kyautata wa ɗayan su tsawon shekara kana ta mata alheri iri iri, ran da duk ka bata mata ce tun zaman mu da kai baka taɓa yi min, ba taɓa mata komai ba. To annabi ya kira wannan kufranul ashir. To ashahid al-ma'siya juz'un min al-kufr. Muna da nifaqul amali. An-nifaqul amali fi ayatul munafiqi thalath: idza haddatha kadhaba, wa idza wa'ada khlafa, wa idza tumina khana. Alamar munafiki uku ce: idan yayi magana ya ƙarya, idan ya alkawari ya saba, idan aka bashi amana ya ci. Wanda zai ƙarya ko ya ci amana ko ya saba alkawari ba kafiri ba ne, bai fita daga musulunci ba, ba munafiki ba ne irin wanda Allah ya ce innal munafiqina fi darkil asfali minan nar.
Walan tajida lahum nasira. Amma kuma ya aikata wani aiki irin na munafikai, shi yasa aka kira ta alamar munafici. Aikin munafikai ne suke da irin wannan ɗabi'u na yin ƙarya da saba alkawari da cin amana. Zaka wanda duk ya samu wani ɓangare daga cikin waɗannan ya samu ɓangare na munafici. To kaga wannan nifaq ne, za a iya samun mutum mumini yana da nifaq, yana da wani ɓangare na nifaq. To kamar yadda za a samu mutum yana da wani ɓangare na da'a, ya samu yana da ɓangare na ma'asiya. Ko? To wannan a gurin waɗanda suka yarda da ayoyin Alƙur'ani da sunnonin Annabi sallallahu alaihi wasallam bisa yadda suke, ba tare da sun musu tawili ba. Amma su waɗannan abin da suke cewa ba zai yiwu ba a samu mutum fihi shay'un min al-kufri wan nifaq, ba zai yiwu ba. Saboda haka aka same shi da wani abu na ma'asiya, to wannan a gurin khawarij kaga gaba ɗaya suke kafirta shi. Mu'tazila su ce bi manzilatin bainal manzilataini, a nan duniya su gudanar masa da hukunce-hukuncen mumini na musulmi na zahiri, saboda ayyukansa duk na musulmi ne, sai su gudanar masa da hukunce-hukuncen musulunci na zahiri. Ba za a raba shi da matarsa ba, ba za a hana shi ci gado ba, ba za a hana ci a gadansa ba, ba za a hana binne shi a makabartar musulmi ba, ba za a hana shi kuɗin fai'i ba in aka zo rabon fai'i, ba za a hana shi shiga masallaci ba, ba za a hana shi dukkan wasu abubuwa da ake barin musulmi suna yi a junansu ba. Amma aka je lahira to za a tattaro shi ne cikin kafirai in ya shiga wuta har abada. Wannan shine hukuncin da Mu'tazila suka yi masa. Khawarij su kuma tun a nan suka kafirta shi. Saboda haka duk wani hukuncin kafiri ya tabbata akan sa tun a duniya a wajen khawarij. Saboda me? Saboda su a gurin su ko dai a same shi mumini ko a same shi kafiri. Abinda suka yarda da shi kawai daga mumini sai imma an yakuna mu'minan mahdan aw kafiran mahdan, aw an yakuna mu'minan aw kafiran aw fasikan. Amma babu maganar a samu mumini al'asi, mumini mai saban Allah ko mumini mai fasikanci, ba zai yi a samu mumini tare da shi ba. Saboda haka su a gurin su abu guda ɗayan nan idan wani ɓangare ya tafi daga cikinsa to duka ya tafi gaba ɗaya. Misali muku misali sai ta kal ashara, suna ba da misali da wani abin sha da ake da shi sakanjabin, suna kiran shi as-sakanjabin. Sakanjabin abinci ne na Farisawa ko abin sha ne na Farisawa da ake haɗawa da zuma da khal, ko a haɗa duk wani abu mai tsami da wani abu mai zaƙi, sai ya bayar da wannan abinci, nau'in abinci sakanjabin. To suke cewa shi sakanjabin ɗin murakkab ne min juz'aini, idza zahaba juz'uhu zahaba kulluhu. Shi sakanjabin ba zai yi ba sai an haɗa zaƙi da tsami sai a samar da sakanjabin. Saboda in aka ce ga zaƙi shi kaɗai ba sakanjabin ba ne, ga tsami shi kaɗai ba sakan, sai sun haɗu. In aka raba ɗaya da ɗaya to ba zama, to haka a gunsu imani yake. Sai an same shi a dunkule sannan ya ba da sunan abu guda ɗaya. In aka raba su to kowanne ya zama wani abu daban ba imani ba. To ya ce to daga nan ne matsalar su ta faro, shine aslu allazi minhu niza, daga matsalar daga nan ne. Shin imani ya taba'ab ya tajazza, yana da kaso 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 kaso, gabobi gabobi, za a iya samun gaba ɗaya ta tafi kuma sannan abin ya ci gaba da zama. Ahlus sunna suna cewa me zai hana? Me zai hana? Yanzu kamar mutum ne, mutum a yadda yake ga yadda halittarsa take tun daga farko har ƙarshe, daga kansa da ƙafarsa da cikinsa da hannayensa da dukkan sauran gaɓoɓi da Allah ya bashi, kunnuwa, idanuwa da sauransu. Yana nan mutum cikakke wanda yake da waɗannan sifofi duka. Dan wani ɓangare na jikinsa ya tafi ba za a ce ba mutum ba ne. Shi kenan dan mutum ya rasa ido sai zama mutum ba, ko ya rasa kunne ɗaya sai zama mutum ba, ko ƙafarsa guda ta tafi sai zama mutum ba. Amma dai ba za ka ce masa cikakke ba kamar yadda Allah ya halicce shi. An gane? Amma yana nan dai a sifarsa ta mutum. Saboda haka tafiyar wani ɓangare daga jiki baya daga cikin wani abu dunkulalle, baya hana sunan wannan abin ya ci gaba da wanzuwa. Ko da kuwa ba za ka bashi sifa irin ta yana cikakke ba, ko da ba za ka bashi wannan sifar ba, amma sunan nasa zai ci gaba da zama yana nan kamar yadda yake. To haka nan irin su ibada, yanzu sallah tana da rukunai, tana da wajibai, tana da sunnoni, tana da mustahabbai. Waɗannan abubuwa duka su suka duka yi sallah. Dan mutum ya zo ya yi sallah ya sarar da wani abu na wajibi, baka cewa bai yi sallah ba. Ko ya sarar da wani abu na sunna ko na mustahabbi, yana na tana na a sallarta, Amma za ta zama sallah cikakkiya kamar wacce aka zo da abubuwan duka? Ba za ta zama ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa kullu mauludin yuladu ala alfitrati fa abawahu yuhawidanihi aw yunassiranihi aw yumajjisanihi kama tuntaju albahimatu jam'a fa hal tahussuna fiha min jad'a. Kaga annabi yake cewa kowane yaro da ake haihuwa ana haifarsa ne akan fitra, wato ana haifarsa ne fari tas, babu wani sofanan kafirci ko saban Allah a tare da zuciyarsa, a zuciyarsa. Daga baya ne iyayensa ko su mai da shi ba Yahude, ko su mai da shi ba Nasare, ko su mai da shi ba Majusi. Ba ce ko su mai da shi musulmi ba, saboda fitra ita ce musulunci, an gane? Ba ce au yuslimanihi ba, ko an ce, saboda ita ce fitrar. Alal fitra shine alal islam, an gane ko? To sai annabi ya ce kamar yadda ake haifar dabba wacce ta haife ta lafiyayya kalau da kunnuwanta da komai nata, sai daga baya a samu an cire mata kunne, ita ce jad'a. Amma sanda za a haife ta da kunnuwanta za ku ganta. Kasancewar dabba an cire kunnanta ɗaya tana fita daga bahima? Ba ta fita daga bahima. Haka nan shi ma ɗan adam dan ya rasa wani ɓangare nashi na jikinsa baya fita daga kasancewarsa ɗan adam ne. To haka komai yakan iya ɗaukan sunan abu mai yawa, yakan iya ɗaukan sunan abu kaɗan. Komai ne za ka iya samun abu mai abin nan, imani mai yawa sunan shi imani, imani kaɗan shi ma sunan shi imani, ba za ka fitar da shi daga imani ba. Giya mai yawa sunanta giya, giya kaɗan sunanta giya. Sai ka ce saboda ta ragu da an ci ko abin nan, yanzu tunda ta ragu yanzu ba giya ba ce, saboda ta ragu ba kamar yadda da take ba. Saboda haka duk abubuwa Allah yana cewa ma yu'minu aktharuhum billah illa hum mushrikun. An tabbatar musu da imani sannan aka kuma ce mushrikun. Saboda zaka samu mumini gashi nan mumini ne, amma kuma yana riya. Riyan nan shirka ce. Wannan riya ba ta fitar da shi daga sahun muminai ba, amma mumini ne kuma wanda yake aikata shirka ta riya. An fahimta? Allah yana magana kafirai ce hum lil kufri, munafiqai hum lil kufri yawma idhin aqrabu minhum lil iman. Kaga ashe ana iya samun kafirci da imani sun tattara guda, sai dai wanne yafi girma a nan. Zan karanta mana maganar Ibn Taymiyyah da ya ƙara haske akan wannan gabar da za ku fahimta matsalar ta samu asali. Wannan shine tushen matsalar, cewa imani shin abu ne guda ɗaya dunkulalle, turalle, mulmulalle, wanda ko dai ya zama duka akwai shi ko ya zama babu shi gaba ɗaya, kamar yadda Khawarij da Mu'tazila suke faɗa, ko kamar yadda mu ahlus sunna muke cewa imani mataki mataki ne, hawa hawa ne. Ana iya samun mutum mai cikakken imani, ana iya samun mutum mai raunin imani. Zalika adhaful iman. Akwai imani mai rauni, akwai imani mai ƙarfi. Al-mu'minu al-qawiyyu khairun wa ahabbu ila Allah min al-mu'min ad-da'if. Akwai al-mu'min al-qawi, akwai kuma al-mu'min ad-da'if. Saboda haka sifa ce da tana karɓar duka waɗannan ausaf ɗin. So a gurin su ba zai yi alhaƙiƙa guda ɗaya ta zama takhtali tana ɗaukar sama da sifa ɗaya ba. Suna ganin wannan tufka da warwara ne. Abu Hashim al-Jubba'i shi har nau'i ma ya ce ba za a samu sujjada ba ta da'a da wata sujjada ta kafirci, duk sujjada sujjada ce, sai dai a'malul qulub su suke tantance sujjada, amma ba za ta bambantu ba. Wato wannan tsabar guluwi ne cikin tabbatar da cewa abin guda ɗaya ne ba zai taɓa rabuwa ba. Kila karatun yana ɗan tsauri, amma dai a haka ne, a haka za a fahimta. Kana karantar da littafin Ibn Taymiyyah dole dai ka tsaya a yi bayani, babu tsallake ba. Kuma an ga za mu riƙa tsallake, sai mu riƙa ɗan tsallake, saboda akwai masu son karatu ya riƙa ja, a riƙa ja, to sai mu yi ta ja. Abinda muka faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, abinda muka yi na kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.